Ni ɗin nan da nake muku wa'azi, akwai wanda ya mun azaba wata rana wallahi. Na makara wani masallaci, na zo muka kabbara na taho. Ni dai tun da na zo kusa da shi, kafin na wuro na ga kudaje suna bin sa. Na ce to wannan kashi yayi, me yayi? Oh Allah malam. Wallahi malam, inda yake tsaye kuda idan yayi sujjada ya daga, in ya miƙe sai ga kudaje. Na ga wani a kusa da shi, to ya zan yi? Ni ban yi tunanin in canja wuri ba, ina saurin kada raka'a ta kubuce mu, haka ne shahada na jona. Wallahi da ƙyar ni ƙarin sallar nan. Har liman din sai da ni cewa wannan limamin ya tsananta mana, yayi ya gama mana da wuri. Kuma wallahi malam, wato ba wata tsanwaita ta sallah ba, saboda bala'in da nake tattare da shi a jikina, ni na san me nake ji malam. Wato warin na malam ba zan iya kwatanta ma yanzu haka. Idan na tuno, ina gano mutumin, ina gano inda ne, kuma ina tuna warin, ban ji daɗin sa ba wallahi. Malam, ana idar da sallah, assalamu alaikum, duk wanda yake kewaye gurin nan sai gana subhanallah, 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 tashi. Kowa ya tashi ya miƙe. Kai ka ɗauka zafi ne kore su, a bala'in da wannan mutum ya kawo ne a wani gurin. Aka tashi dai aka tafi aka bar shi. Ma yasir a aikin fawa ya je ya yi fiɗan nama ne, a menene ya je yi datti. Haram alaika ya habibi, wallahi haram ne wannan. Da haka in mutum yana aikin sana'a, kayanka da datti, za ka shiga jama'a, jam'i za ka yi, yi haƙuri ka cire rigar, ɗan ɗora wata riga, doguwar riga, ka zo ka yi sallah. Amma mutum ya zo masallaci ya cuci mutane.